Muna godiya ƙwarai da gaske, Umar Bago, da ka ba mu wannan dama mu tattauna da kai. Ka zama gwamnan jihar Neja, wanda ake ganin jagorancin jiha kamar irin wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Ya aikin yake kasancewa tun daga lokacin da ka zama gwamna zuwa yanzu?
A irin tsari nawa kuma da irin tunanina da muka zo a wannan lokacin, na ja layi. Na farko, ban duba baya ban ce ina bincike, saboda na ga cewa ɓata lokaci ne. Na biyu, ina da ƙudurori irin nawa wa'anda nake so dama in yi. Abin da ya sa ma na yi tunanin zama gwamna kenan, kuma na shiga takara, Allah ya bani sa'a. Shine ya zan kai wannan jiha ɗin a ta yi gasa da manya-manyan jihohin Najeriya kamar Lagos da Kano da Kaduna da Katsina da wayansu jihohin jihar Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, ya zan ƙara tattalin arzikin a wannan jiha namu? Me yasa kuma muna tsakiya kusa da Abuja, za a ce birninmu na Minna a ce ya zama ƙauye? To saboda haka me da me za a yi mashi shi ma ya ja ya barazana yadda kowane babban birni yake barazana? To haka muka fara, kuma alhamdulillahi, ke ma na san da kika shigo wannan jiha kin ga a bambance-bambance abubuwa kala-kala da ayyukan muka ɗauko. Bayan haka, bunƙasa tattalin arzikin jihar Neja. Jihar Neja duk Najeriya ta fi kowane jiha girma, kuma ba abin take daga ikirari da shi sai fili da ruwa. To wannan shine ya sa muka tunanin cewa lallai harkar noma shine zai kai ga mutanen Niger da samun walwala da kuma arziki mai yawa mai albarka. To shi ya sa muka sa idonmu ta hanyar noma, muka buɗe filaye, muna kiran manyan-manyan kamfanuka suna zuwa, muna haɗa hannu muna noma. Bayan haka muna taimaka ma al'umma da irin sababbin hanyoyin da ake yin noma. To kuma alhamdulillahi, yanzu dai sai dai mu ce alhamdulillah.
Ana kiran ka farmer governor, wato gwamna manomi, haka ne?
Haka ne.
To kamar menene za ka iya cewa ka cimma a fannin noma wanda a baya ba haka yake ba daga sanda kawo mulki zuwa yanzu?
Gaskiya zan iya cewa tun da na hau gwamna ban samu komai a maganar noma ba.
Me kake nufi baka samu komai ba?
Kawai barazana ake yi. Masu noma an ba su da irin halayya na noma na irin mutanen da babu na'urori na zamani wanda yake bunƙasa aikin noma, babu ilimi ta ɓangaren bunƙasa noma, babu irin dai salon da muke tafiya da shi na harkar noma. Saboda ko da a ce buɗe filaye ne, jihar Neja lokacin da muka zo a dunkule babu filin noma a hekta 100,000, kuma yanzu muna ikirarin hekta miliyan 1. Kin ga jihar Neja tana da manya-manyan kogi, River Kaduna da River Niger. Wannan wurin baki ɗaya falalan nan duka noma ake a wurin. Mu da Dangote yanzu mun sa hannu na noma shinkafa naira tiriliyan 1 da biliyan 800, kusan tiriliyan 2. Za mu noma mashi shinkafa wanda kamfanin shi zai dinga sarrafa shinkafa don Najeriya su samu.
Akwai batun tsaro, kuma jihar Neja tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsaloli na tsaro. Kwanan nan ana ta maganan batun Ansaru. Kamar me kuke yi saboda a shawo kan waɗannan matsaloli?
Mu jihar Neja mun ga cewa muna cikin ibtila'i kamar haka. Na farko, gandun daji da ya fi kowane gandun daji duka a Najeriya yana cikin jihar Neja ne. A local government ɗaya, Borgu local government kawai, muna da gandu daji da yake hekta 600,000. Saboda haka wannan dajin kaɗai an bar shi yanzu shekara 50 da wani abu ba lura da shi ba. Wayannan mutanen 'yan ta'adda sun samu wurin sun yi kafa-kafa a ciki. Bayan haka mun tabbatar da cewa duka Najeriya babu inda shanu suke zuwa su shagali su yi kiwo irin Niger. To barayin shanu nan suke zuwa koyaushe, suna zuwa suna kai mutanen hari su sace shanu su wuce. To wannan shine ibtila'i da ke tare da mu. Amma alhamdulillah muna godiya da gwamnatin tarayya da jami'an tsaronmu gabaki ɗaya, sojoji, 'yan sanda, DSS, kowa da kowa, da mu ma kanmu jihar Neja ba mu kwanta ba. In Allah da kuma mutanenmu sun yi noma sun koma noma, Kuma Allah yadda ana samun zama lafiya, kuma Allah yadda ya ɗaure kenan.
Kai magana ana samun zaman lafiya, amma kwanan nan an ji kana maganin cewa mutane su fito su kare kansu.
Eh, saboda barazanan nan yayi yawa, kuma wayannan mutanen kalilan mutane ne. To saboda haka gwamnatin jihar Neja tana ikirari cewa za ta tara a kowane local government akalla maza jarumai ake kiransu da Hausa ko, waɗanda za su fita don mu kare kawunanmu. Za a siya makamai sosai, abinda suke ji da shi wayancan 'yan ta'addan za mu samu da mu da 'yan sanda da su za mu yi Civilian JTF, kuma Allah ya da za mu bi su. Mu za mu sa kowane local government akalla mutum 1,000.
Da ka ce mutane su fito su kare kansu, ba kana nufin kamar kowa ba kenan na ƙasa, wasu ƙalilan mutane ko matasa kake nufi?
A wayansu suna noma, wayansu suna ne, amma al'umma ta kare kanta. Saboda idan muka ce inda suke fitowa muka ajiye musu mutum 10,000, to babu wata ɗan ta'adda ko ƙungiyar ta'adda da zai mana barazana. Don mun san inda suke fitowa. Muna da iyaka da Zamfara, muna da iyaka da Katsina, muna da iyaka da Kaduna, muna da iyaka da Kebbi. To wayannan ɓangaren ta nan suke suna mana ɓanna. Muna da kuma da iyaka da Cotonou, Benin Republic. To saboda haka muna so mu tantance samari masu ƙwazo da ƙarfi, mu koya masu ayyuka yadda ya kamata, da mu haɗa hannu da sojoji da 'yan sanda, jami'an tsaro, mu je wannan wurin mu tsaya. Gwamnatin tarayya ta riga ta kawo tsari na ana kiransu forest guard, kuma ta ba da dama cewa tsinto wayannan mutanen a kowane ƙananan hukumomi don gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su haɗa hannu don a samu a kare wannan gandun dajin. To wannan ne muke amfani da shi mu ƙara bunƙasa shi a inda suke son mu kawo mutum 5,000, mu kawo mutum 50,000.
To waɗannan tsare-tsare da matakai da kake ta zayyanowa, zuwa yaushe za ku yi ƙoƙari ku ga cewa sun fara aiki?
Insha Allah. An fara ma ɗaukan wayannan forest guard ɗin. Yanzu haka zan iya ce maki muna da kamar mutum 3,000 zuwa 4,000 already suna nan suna cikin training, kuma Allah da za mu fito da su jarumai ne, kuma Allah da za ku ji shiru ba maganan kuma ta'addanci a cikin dajin jihar Neja.
Kwanaki an ji kana maganan cewa batun huɗuba da wa'azi, kana cewa malamai su riƙa kawo huɗubobinsu da wa'azi sai an tantance. Me yasa ka fito da wannan tsari?
To saboda muna da malamai da suke nan suna aƙida, mugun aƙida. Yanzu ke magana Ansaru. Babu yadda mutum zai shigo garin nan ba mu san shi ba, ya zo ya kira kanshi malam, ya ce ya buɗe masallaci, yana zagin gwamnati, yana ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ƙaryata sunna, yana ƙaryata Qur'ani, ya ce shi musulmai ne. To wa'annan mutanen maganin su za mu yi shine kaɗai mu tabbatar daga ina suke, mu tantance su, mu ba su license. In ba su yi ba su ban mana jiha, babu dole. Amma a jihar Neja dai in za ka yi wa'azi, dole dole sai ka zo ka nema dama daga hannun gwamnati. Saboda ko ƙasar Saudi Arabia ko ina a duniya ba a zama zaman banza. Ka zo ka zage malamai, ka zage sarakuna, ka zage kowa.
Wani zai ce duk kuna amfani da wannan ne, kuna fakewa ne da batun suna yin abubuwan da ba daidai ba, babu mamaki ko saboda siyasa ko kuma suna faɗin gaskiya kuke ƙoƙarin ku murƙushe.
Duk abin da za a ce in dai siyasa ne, ai demokaradiyya ba hauka ba ne. Ummul abaisan demokaradiyya America ko Ingila, baka isa ka je ka buɗe fefe ka ce kana so ka yi wa'azi ba a bakka. Kowa dai da sunan demokaradiyya ya zo ya shimfiɗa tandun shi yana zagin kowa da kowa daga sunan addini. Addini tana da ƙa'ida, kuma idan mutum liman bai mashi ba ya bar masallacin.
Gwamna Umaru Bago, ana ganin kana da biyayya sosai ga shugaban ƙasar Najeriya. An sha ganin bidiyon kama wani sa'in kana taka rawa ga waƙoƙinsa. Shin wannan biyayya da kake wa shugaban ƙasa bai yawa ba ko akwai wata manufa ta daban ta siyasa?
Shugaban ƙasa babana ne. Idan kika duba da muka fara wannan taɗin, na faɗa maki cewa daga majalisar tarayya na fara. A lokacin da ake tafiya da jam'iyyar CPC na zo, mu muka kafa Muhammadu Buhari. Da abin da bata yi ba, ina cikin wanda suka yi jagoran maja na jam'iyyar APC. Shugaba Bola Ahmed Tinubu lokacin yana ACN ya rungumi wannan tafiya namu, ya zo mun yi tafiya, Allah kuma ya ba mu sa'a. Saboda haka wannan mutumin ya jajirce, ɗaya kenan. Na biyu, ya taimake ni a siyasance.
Me kake nufi ya taimake ka? Saboda wasu na ganin kamar kawai kana yin haka ne kamar neman shiga kake.
Eh, taimako na da ya shine na zama gwamna.
A lokacin da zama gwamna ina da kuɗi da yawa a hannuna.
Shi yasa ka zama gwamna, shugaban ƙasa?
A Allah ya bani gwamna. Ba wanda yake da hannu, ba mutum ɗaya da Najeriya da ya bani naira ɗaya ma na zama gwamna. Babu.
To wani irin taimako ya maka?
Ya taimake ni bayan na zama gwamna, ya kawo doka mai kyau da aka cire tallafi a mai. Saboda haka jihar Neja ta samu kuɗi da yawa. A garin mai cire tallafin mai yana mana amfani sosai.
Da cire tallafin mai? Ku ya muku amfani kenan.
Gashi muna da kuɗi.
Talakawa na kuka cewa ya ƙara yanayi na matsi, ku kun ji daɗi ne kenan.
A'a, bar sai talaka ba sa kuka. Abinci a kasuwa nawa take yau? A faɗa mun nawa ne buhun shinkafa ko buhun masara a kasuwa.
Ana zargin cewa ai shigo da abincin da ake Najeriya shi yasa abinci ya sauka.
In babu kuɗi za a shigo da shi, bashi aka ce. In mun ga dama, Saudi Arabia ba ta noma, shigo da abinci take.
Amma ka san cewa manoma suna kuka cewa shigo da abincin da yake yana karya su.
Su ma za su samu walwala, ni ma manomi ne. Za su samu walwala. Saboda abin da suka noma su ka za mu siya.
Amma kuma taki bai sauƙi ba.
Ai takin ma ana black market din shi ne, in mun cire subsidy din shi za su na sauƙi. Wannan sati da ya wuce kadai duk jihar da take Najeriya an ba mu tallafin taki 12-12, muna da shi kowa buhu 100,000, kuma muna da shi kuma a farashi mai rahusa aka ba mu. To saboda haka idan kana noma kana buƙatar wannan taki, ai an baka shi a farashi mai rahusa. Amma za a ba masu noma, ba 'yan black market ba. Wannan mutanen na tsakiya din, dillalai, shine aka muka cire a cikin wannan sabga. Kuma bari in faɗa maki wani abu, ni fa na riga na mayar da kaina ni ne jagoran neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk ƙaryan mutanen mu karya su, ba su isa ba.
Duk waɗannan kukan da ake na tsitsi, kai kana ganin kamar ba gaskiya.
Kukan me ake yau aka fara? Ya mai ba Buhari ba, Allah ya ji kanshi kuka. Ya bayi ba. Ai arewa ake magana kuma ana zama lafiya. Saboda haka duk masu wayannan ƙananan maganan, bari in faɗa maki wani abu, wayanda suka more gwamnatin da ta wuce shekara 8 ne.
Kashi ana zaman lafiya, wannan matsalolin tsaron da ake duk ba ka saurara.
Lokacin Buhari an zauna lafiya ne? Ko lokacin Jonathan da ya wuce an zauna lafiya ne?
To ai duka jam'iyya ɗaya ce.
Abin da aka fara ba tun yau ba, kuna ganin cewa rana ɗaya za kashe wutanta, bai yiwuwa, a hankali. Amma wannan gobarar titi ce, kuma mun taso da ruwan kashe gobarar titi, in Allah da za mu kashe ta.